Kuskure na huɗu shine no branding or promotion, wato rashin ƙirƙiran sunan kasuwanci ko kuma tallata kasuwanci. Branding kamar su logo, brand color da font suna da mahimmanci wajen sanya kwastoma ya iya bambance kasuwancinka da na kowa a duniya. Kuskure na biyar shine trying to do everything alone, wato ɗauka nauyin yin komai kai kaɗai. A yayin da kasuwanci ya bunƙasa, yana buƙatar sa hannun wasu domin su agaza a ciyar da kasuwanci a gaba. Na daga cikin kuskuren masu ƙananan kasuwanci su ce za ka kula da store, ka kula da sales, ka kula da bookkeeping, ka kula da business operation. Wannan ba mai yiwuwa ba ne. Wani kuskure da yake ƙarƙashin wannan shine hiring the wrong people. Dole ne ya kasance duk wanda za ka ɗauka aiki zai ƙara ma wannan kasuwanci naka kima. Ya kasance mai ƙwarewa, amintacce kuma mai himmar aiki. Kuskure na shida shine resistance to change ko ignoring technology. Duk kasuwancin da zai gagara samar da abin da ake kira innovation ko kuma ya yi biris ko watsi da technology, wannan kasuwanci dab yake da rugujewa. Kuskure na bakwai kuma na ƙarshe shine failing to engage in continuous learning or skills development. Duk abin da kake yi, ka ci gaba da ƙara neman ilimi a kai, sannan kuma ka ci gaba da ƙara neman ƙwarewa, domin kuwa duniya kullum sauyawa take. AI tools da za su taimaka ma wajen magance wayannan matsaloli sun haɗa da Canva domin branding, Brandation domin samar da business name, Buffer domin abin da ya shafi social media post. Domin inganta kowace irin dabara ta business, za a iya amfani da manhajin ChatGPT ko Gemini ko kuma Microsoft Copilot. Shin kowane AI tool ne ya fi birge ka a cikin wayanda muka lissafa? A rubuta mana a comment section.